So wannan rigimar da ake, in ka duba ai ta dare. In ka ɗauki Abdul Ningi a matsayin mai PDP, Kawu a matsayin mai NNPP, Yari a matsayin mai APC. Idan suka yi haka, ina tabbatar ma in the next one month za su iya kafa gwamnati a Senate. So shawara ta ga Abdul Ningi, kai ya ja da baya, ɗan siyasa ne shi, mun zauna masa tare da shi. To ka san ba majalisa ba, duk abin da aka ce akwai tsari, ko da kamfani ne ka kafa, ko wannan kamfanin naku, akwai tsarin da aka yi na mutum a hore shi in ya yi laifi. Haka a majalisa akwai tsarin da mutum ya yi laifi za a hukunta shi. To amma a case ɗin, a tsarin rigimar da ake yanzu ta Abdul Ningi, za a ga cewa majalisar dattawa ta samu matsala domin bata bincika ba sai ta yanke hukunci. Irin hukuncin da Malam Aminu Kano yake faɗa, hukuncin Sarkin Zazzau Ibrahim Kwaso, daga cewa wance ta shiga, an ga wance ta shiga gida ba a ga murjani ba, sai aka ce shi kenan, sai aka yanke mata hannu. Da baya kanwar wacce take gidan ta zo ta ce ai ta ta'ara. So da a ce misali sun zauna sun kafa kwamiti ko kuma sun tura Ethics and Privileges, a sati ɗaya za su iya samun cikakken bayani akan abin da Abdul Ningi yake suka na cewa bajet ɗin da aka yi passing a majalisa, wannan sun yi passing ɗinsa, sun tabbatar da shi. Sannan an kuma samun wani bajet wanda aka kai masa ƙarin kuɗi tiriliyan 3 da ɗigo wani abu. Shi ne kokensa. Idan ɗan majalisa ya zo da koke, ko ba ɗan majalisa ba, ko da mutumin da yake waje ne, duba za a ga cewa shin wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ai kaga har yau majalisa ba ta gaya 'yan Najeriya ba cewa ga wani mataki da ta ɗauka domin ta tabbatar da magana Abdul Ningi gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Da haka ga shi kuma da jam'iyyarsa da sauran gwamnoni, musamman kamar yanzu ake cewa na arewa maiwaitan suna goyon bayan saboda ɓanna za a yi wa arewa, tunda akwai zargin cewa wasu ɓangaren na Najeriya ake so a yi wa ko kuma aka fara ma ake wa ayyuka wanda ba a so a yi su a arewa. Kuma amfaninsa kenan Abdul Ningi ya wakilci mazaɓarsa ta tsakiya ta Bauchi, ya wakilci Bauchi, ya wakilci arewa, ya wakilci musulmai, kuma ya wakilci Najeriya. Saboda haka abin da ya daidai ne. So majalisa ba ɗau matakin da doka ta ce ta ɗauka ba.
Kenan an tauye masa haƙƙinsa.
An tauye masa haƙƙinsa. Ai ya faru a Cross River ne, wasu 'yan Da aka dakatar da suka tafi kotu, daga higher court suka tafi Court of Appeal, aka tafi Supreme Court, ta ce suna da hujja, korarsu ba ta yiwu ba, kuma majalisa ta ba su haƙuri.
A Rivers ko?
Shi ma na tabbatar ya tafi za zuwa Supreme Court sai ya ci nasara. In ni ne, har nan da shekara 30 ina bin shari'a, wallahi sai na bi ta, saboda tana da amfani.
Me amfaninta?
Amfaninta ta daga kundin tarihi. A duk hukuncin da Supreme Court ta yi, to wanne ya zama constitution na ƙasa, ya zama tsarin mulki na ƙasa, ya zama doka ta ƙasa, ba abin da zai warware ta.
Amma Ƙofa ya yi a baya, kuma ya je har kotunan nan, ya ɗauki manyan lauyoyi a ƙasa san san, wanda kuma haƙa safa ta cimma ruwa ba. Asali ma a bar shi ya ga shugaban ƙasa ma a lokacin hana shi akai.
A'a, ta Ƙofa yawwa, ainihin yawan so ma yake ga shugaban ƙasar ba. Wannan kowa ya kai kana so ga shugaban ƙasa, akwai tsari na protocol da za a gan shi. Idan ka bi wannan tsarin, ko mutum ne mai tafiya a titi a ƙasa zai iya ganin sa. Ka fahimce ni? Ai maganar Ƙofa, kamar a baya na faɗa, maganar Ƙofa da ta Abdul Ningi akwai bambanci. Shi na Ƙofa ci ai ga wata abubuwa da suka yi na kuɗi, shi da sauran abokansa 'yan majalisa. Wani 'yan majalisa suka ce a'a, aka ce an dakatar da shi. Shi kuma Abdul Ningi yana maganar bajet ne aka yi shi, sai ke zargin an ƙara tiriliyan 3 da wani abu a kansa. Kamar yadda na faɗa a baya, ana yi ina majalisa, an yi, mun yi doka, shugabannin majalisa suka canja wasu kalmomin na wannan dokar. Yan jarida ko yan jarida ku fitar da labarin, muka ce a kawo doka, ko muka duba muka gani an canja wannan, muka ce to ba ita bace. Saboda duk dokar da ta wuce karatu na uku lafiya lau, to ita ce doka. Ko me aka yi an sa hannu, Akan wannan doka aka canza wani abu, to ko an sa hannu, wannan dokar da aka sa hannu bata cika doka ba. Idan wani ya gano cewa akwai matsala, in ya tafi har zuwa Supreme Court, sai an warware wannan alƙalamin na shugaban ƙasa da ya sa hannu, saboda wanda ya tafi a karatu na uku shine doka, saboda shi ne zai gaya maka cewa ga manufar da ya sa aka yi doka kuma ga dokar. Ina fatan ka fahimce ni. So Abdul Ningi da Ƙofa ba su ma haɗu ba case ɗinsu. Shi nasa personal ne, su da 'yan majalisa suka yi wadaƙa. Wani lokacin FCC ma an ta gaba da su.
A baya ka yi batun cewar shi Abdul Ningi kamar yana da haƙƙi da zai je kotu domin neman haƙƙin nasa, amma kuma a batun da ka yi ka ce yana zargi da hasashe cewar kuɗaɗen nan da aka yi cushen su wasu yanki, ko in ce wani yanki za a yi wa aiki da su sabanin arewa har ya bara. Kuma 'yan arewan da suke wannan zauren majalisar su suka tashi suka nemi majalisar ta dakatar da shi Abdul Ningi. Shin su ba su gano wancan badakala da za ko kuma ruwan da zai ci arewa ba?
Wataƙila ba su gano ko kuma sun gano, son zuciya ce tasu. Ai kaga wani ya tashi kuma a majalisar ya ce wasu manyan 'yan majalisar ga wasu kuɗaɗe da aka yi musu.
Sanata Bamidele.
Yawwa, ga wani abu da aka ba manyan 'yan majalisa. Sannan kuma in ka duba, wani ya ce, ko yau ma ina jin ina ganin wani yana faɗar an ba wasu 'yan majalisa, wani ɗan majalisa an ba shi constituency project biliyan 1.2, wani an ba shi da ɗigo 5, wani an ba shi biliyan 20, wani an ba shi biliyan 100 a constituency.
Amma ai sun fitar da magana cewar dama na shugabannin majalisa zai fi na sauran mambobin majalisa.
A'a, ba ni na san wannan, amma mu a lokacin mu pro rata muke yi.
Menene pro rata?
Watan ya tafi a samu daidaito. Yanzu misali sai aka ce a matsayina na ɗan majalisa an raba mana na biliyan ɗaya ɗaya. An ce shugaban majalisa an ba shi na biliyan 200. Wani hauka ne wannan? Kusan kuɗin gabaki ɗaya shi aka ba ya kai yankinsa. Ka gane abin da ke nufi? Ai akwai abin da aka yi, aka ce an ba kowane ɗan majalisa na biliyan ɗaya ɗaya. Aka ce an ba shugaban majalisa na biliyan 8 ko 10, mataimakinsa na biliyan 5, 6, 7, majority leader na biliyan 5, 6, 7. Aka ga akwai hankali a ciki. Amma an ce wani ɗan majalisa an ba shi 1.2, wani an ba shi biliyan 120, biliyan 120. Aka ga son zuciyar ya yi yawa. Wato wannan ɓangaren da suke su ne kawai za a wa aiki. Kuma rabu da wannan majalisar na yanzu, akwai masu da na sani da yawa a baya. Ai akwai wanda aka yi speaker ne, aka ware kuɗi na constituency project za a yi a garinsu, sai ya ɗauko kuɗin ya kawo wajen da gonarsa take. Akwai ɗan majalisar da na sani ya ɗauki titi na constituency ɗinsa ne, sai ya ɗauko ya a area da gidansa yake a babban birnin jiharsa. Ai wannan tsarin da ake na majalisa, rabu da shi kawai, son zuciya ne kuma abin da suka dama suke yi. An baka yanzu wannan na biliyan 100 da wani abu, in ka je ka duba da ke za ka samu na biliyan 10 a wannan mazaɓar.
Sauran kuɗin ina aka yi da su?
Wataƙila irin wannan za a iya tafiya wajen da shi yake zaune a gyara wannan wajen. Wataƙila a waye gari ma, kamar yadda ICPC ta zo ta yi bincike ta ga cewa wasu garkan da aka sa babu su ma a mafaɗin Najeriya, wasu wuraren da aka ce an yi aikin an je ba a samu ba. Na fatan ka fahimce ni. Wannan da abubuwa ne ba sababbi ba.
Ciyaman, ranar da aka dakatar da Sanata Abdul Ningi, gaba ɗaya shugabancin majalisar dattawa ya je ya gana da shugaban ƙasa a yammacin wannan rana. A hasashenka da tunaninka da kuma gogewa da nazari da kake na al'amuran diplomasiya da siyasa, wannan gani ya za ka bayyana shi ga al'umma?
A'a, kowa zai zaci cewa da abin da za su tattauna, ko in ce wanda suka gana da shi mutum biyu ne a zargina, da shi shugaban Masar dattijan da mataimakinsa, su uku kenan har shugaban ƙasa suka gana. To ba zai rasa dangantaka da wannan abun da ya faru a zauren majalisa a wannan ranar ba. Wannan magana Abdul Ningi, Aka ga ta janyo abubuwan da ko kana so ko ba ka so, majalisar dokoki ta ƙasa ta ji kunya, ba a Najeriya ba kawai, a duniya ma, na abubuwan da kace na wannan Bamidele ya faɗa, da abubuwan kuma da shi majority leader shi kansa, jam'iyyarsu ɗaya tare suka to, da yake magana abubuwan da za su iya faruwa nan gaba a majalisar. Tunda majority leader Yawwa, yake cewa komai a yanzu zai iya faruwa.
Har ya ba da wa'adi.
Kuma lokacin da su ma suke wannan meeting ɗin, za a ga opposition ɗinsu, na cewa opposition ɗinsu ba zai wuce Yari ba.
Ɓangaren Yari.
Shi Ningin su kawo su ma kusa a wani lokacin ana zargin su ma sun je sun tarurrukansu. Wani yana ganin za su iya haɗuwa a jam'iyya ɗaya, wani yana ganin in yanzu suka zo suka yi wani yunƙuri za su iya cin zaɓe a Senate ɗin, su yi kamar yadda aka yi na Bukola. Misali, suka ɗauki wani daga South South ɗin suka ba shi, suka ba Ningi mataimakin.
Kenan maganar Bamidele za ta iya tabbata da ya ce ya ci da kaso 60, wanda ya biyo shi da kaso 40.
Watan lokacin da Morris, wannan Mursi
Muhammad Mursi
ya zama shugaban ƙasa, bai fi wata 3 ko bai fi wata 6 ba na je Cairo neman magani. Wani abokina zai ji wannan fira ya sani, muna fira da shi, sai ya naɗa gwamnonin lardunansu. Mutumin da ka ci zaɓe da 51 point wani abu percent, sai ya naɗa gwamnonin lardunansu duk 'yan jam'iyyarsa, duk mutanen, sai ce wannan zai tafi. A shi zaɓe in ka ci shi ya zo gab, to yakan kawo basasa a ƙasa, yakan kawo kuma rigima mummuna za ta ɓarar da gwamnatin. Dole sai ka gayyato 'yan hamayya. Ai in ka duba Akpabio, tsarin da suka yi da suka shigo akwai kuskure, musamman wajen raba kwamitocinsu. Zaman da na sani a majalisa, duk wani wanda yake abokin rigimar ka ne babban, kakan samu wani abu ka zuba. Lokacin muna majalisa, ka fahimce ni? Akwai wani group da muke da shi, wani group da muke da shi tun ma kafin a rantsar da mu zuwan muka yi wannan group ɗin. Kuma mutane ne muhimmai a cikinsa, kuma suna ba da gudunmuwa a kowace rigima. Amma tun da mu misali muna tare da Gali daga gefe, akwai wanda suke cikin group ɗin da na sani babu ajandar a ba su kwamitoci, amma akwai wanda foreign affairs ma kwamiti aka ba shi wallahi, saboda ka kashe wannan gabar. Nelson Mandela, akwai wani lardinsu, majalisar wannan lardin yarinya ɗaya ce ba ta ANC ba a wannan region ɗin. Sai Nelson Mandela ya ce ku yi haƙuri ku ba ta speaker, kun kashe opposition, kar ta dame ku. To in ka duba sanar ba haka suke ba, ba a kashe group ɗin siyari da dabara ba ta siyasa, sai dai ta dabara ta canja doka da aka ce in baka zo tenuwa ta biyu ba, in baka yi complete tenuwa ba, ba za ka zama, in ba kana da complete legislative tenuwa ba, ba za ka zama to shugaban Senate ba ko mataimakinsa. A nan ne shine aka gurgunta Yari. Amma kusan da ba a yi haka ɗin ba, da abin da suka so su yi da sun yi. So wannan rigimar ta Ningi, ai gayyatar rigima ita majalisar ta kamar yadda majority leader ya faɗa. Shi ya san me ya hango, tunda yana da labarurrukan da zai ji fiye da Akpabio ko mataimakinsa, saboda majority leader shi yake shugabantar gabaki ɗin APC a majalisa, har shi shugabannin shi ne chairman na caucus ɗinsu.
Chairman, makarkare da batun Sanata Abdul Ningi ɗin nan, su dattawan Arewa har yanzu ana kukan ko ana raɗe raɗin ba su ce komai akan wannan batu ba, duk da abin kusan ya shafi Arewa. Kana da shawara akan su dattawan Arewan ko wani kira?
Wataƙila abin da muke faɗa a kansu yana tabbata kenan, sai abin da suke da sha'awa da shi wanda ya shafi ko 'ya'yansu ko 'yan uwansu. Wasunsu kuma ka duba ai an ba su matsayi sun yi shiru. Akwai wanda da ana yin wannan su ne suka zamto kakakin Ƙungiyar 'yan arewa. To amma tun aka wasu matsayi yanzu ba samu madadinsu ba, su kuma sun daina. Sannan na biyu, shi zai nuna ma cewa a arewa ba ta da shugabanci. Kuma bari in gaya ma, ba jihar da zaka ce mun tana da shugabanci ne da kai yanzu a arewa. In ka fara da nan Kano, taka Kano, in ka zo ka ce waye zai iya magana ɗaya, waye in matsala ta taso a Kano zai ce da Allah ya guri? Babu. Soja malamin kansa kawai, kowa ta kansa yake. Haka sauran jihohi. Wanda akwai buƙatar mu canja tunani. Kuma idan ba mu canja tunani ba, rigimar da ake a sana yanzu, ko dai su wa su Abdul Ningi illa, tunda an ce Kawu Sumaila ma sun nuna masa majafaɗi na cewa ya hankali da kansa. Ina fatan ka fahimci. Wanda dama shi bai zaɓi su Akpabio ba, Yari ya zaɓa. Ko kuma su kuma su Kawu su ci nasara a kansu. Da Malami dama ya ce in ka nuna mutum majafaɗi shine wannan yatsa. To kai kuma guda uku ne suke kallon ka, wannan ɗaya, biyu, uku. Ai da kai haka kai ma wonin ɗinka suke guda uku. To ka kai ɗaya kai nuna masa, shi kuma ya nuna ma uku. So wannan rigimar da ake, in ka duba ai ta dare. In ka ɗauki Abdul Ningi a matsayin mai PDP, Kawu a matsayin mai NNPP, Yari a matsayin mai APC. Idan suka yi haka, ina tabbatar ma in the next one month za su iya kafa gwamnati a Senate. So shawara ta ga Abdul Ningi, kai ya ja da baya. Ɗan siyasa ne shi, mun zauna masa tare da shi, kuma ya shekara 25 a majalisa, ya yi majority leader na majalisar wakilai. So ba ƙarami ba ne a zauren majalisa ta ƙasa. Ya fito da hujjojinsa, tunda har yanzu yana cewa yana da hujjojinsa, ko kuma su kuma ya tafi kotu.
Amma ita wata ƙungiya Serap ta ce shi Akpabio ya gabatar da hujja na ƙaryata Abdul Ningi gaban hukumar EFCC da ICPC. Kana ganin zai iya kai kansa a wannan batu, shi a shugaban majalisar dattawa?
A'a, ba wai ya gabatar da kansa ba, sai dai idan sun gaya wa EFCC cewa suna zargin sa ko sun rubuta musu, sannan EFCC kuma ta kira shi. A wanda ka waje ba zai ce ka kai kanka EFCC ba, sai dai ka rubuta EFCC, su kuma sai su kira shi, ko kuma su nemi bayanai a wajensa. Neman bayanai, ni ɗin nan, kai ɗin nan, kowa ma zai rubuta ka da rubuta wa Akpabio a dokar da aka yi ta information wacce Goodluck ya sa hannu. Zan rubuta Akpabio tare Allah na son kai mun ƙarin bayani akan adadin kuɗin da Ningi yake bayani na cewa muna da kasafin kuɗi guda biyu. Ina son tantance wanne ne da wanne ne. A ƙa'idar doka dole ya rubuta ma, sai dai ba yi aiki a Najeriya ba. Amma a ƙa'ida ko Supreme Court ko tafi sai an rubuta ma. Abdul Ningi ya tsaya kan matsayinsa. Kuma na kira ga 'yan arewa da 'yan Najeriya, duk wanda suka san me suke, su tsaya su ga cewa wannan tsarin da aka taho, ko dai shugabannin sana su tabbata su ne masu gaskiya, ko kuma Abdul Ningi ya tabbata shine mai gaskiya. Mu bi tsarin mu ga menene ƙarshensa.